Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Za ka gani.
To shi kenan. To boka, yanzu bayan bakin bansirin da aka yanka, akwai wani abu da kake buƙata?
Eh, bakin jaki za a kawo mana bahago. In aka kawo mana shi, mu mun san yadda za mu yi mu binne shi da ransa. A to buƙata kake nema.
Jibrin, ka kwantar da hankalinka. Magana ta kai ƙarshe.
To shikenan Hajjaju. Yanzu hankalina ya kwanta saboda kin san fa Hajara ba ƙaramar salon kila ba ce.
Ai tuni na shawo kanta. Kai dai ka je kai baccinka mai daɗi.
Hadamin shari kuwa ranke daɗe.
Masha Allah.
Down! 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 Kai! Tafi da shi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Jirgin sama mai masoya da yawa.
Ka ɗau mutum, ka ɗau kayansa.
Hadarin gabas mai zub da ruwa.
Ruwan dare gama duniya.
Tafiya maganin gari mai nisa.
Mai kamar zuwa kan aika. Dr. Dikko Umar Radda.
Ƙwararre kuma masanin noma da tattalin arziki.
Ya yi digiri har sau uku a fannin boko.
Kuma gashi yana da ilimin addini.
Bugu da ƙari gashi matashi.
Na matasa mai kishin al'umma.
Kuma ya yi aiki
a hukumar SMEDAN ta ƙasa tun daga shekarar 2016
zuwa shekara ta 2022.
Inda ya tallafa ma al'umma maza da mata da jari.
Da kuma abin sana'a don bunƙasa kasuwancinsu a Najeriya.
Dr. Dikko Umar Radda ya samu yabo a gurin al'umma da dama a faɗin Najeriya.
Saboda haka ina al'ummar jihar Katsina da kewayenta.
Mu yi gangami mu fito a ranar zaɓe.
Mu zaɓi Dr. Dikko Umar Radda
a matsayin gwamnan jihar Katsina.
Don mu rama alkhairi da alkhairi.
Don ƙuri'arka ita ce 'yancinka.
Dr. Dikko Umar Radda shine mafitar jihar Katsina.
Domin ya yi abin alkhairi kuma mun gani.
Shekara ta 2023 a jihar Katsina.
Sai Radda.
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 Sai Radda. Mu dangwala madadar Allah ya samu ya wuce.
Wannan saƙo ne daga Izzar So Team ƙarƙashin jagorancin Honorable Lawan Yahaya Ahmad Bakori. Allah ya bada sa'a, amin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, Muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba, ya annabin Allah.
Wannan haka yake, Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago nan kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake. Faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya ka.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Duba irin kalolin da ke so, designers designers. Sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin. Muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania. Shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold. Shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta, samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna bada gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna.
Niger State.
Bahago Line, shago mai lamba 10. Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Ki shiga mu tafi!
Ya kamata fan bar nan wajen.
Kin san ba kya son ki zauna a nan kika aikata wannan laifin?
Yanzu kuwa sai na ga DPO, ke baki saki ana ni ganin ta.
Oga DPO ta yi complain wannan case ɗin waya-waya ɗin nan. Ƙorafe-ƙorafensa sun min yawa.
Ba kuma zan yadda na je prison akan wannan abu ba.
To wallahi ko ke yar wane ne sai mun ci mutuncinki.
Ya zaki mun sake da babu ruwa?
Wallahi na yi, kuma babu abin da kika isa ki mun wallahi.
Haka kika ce?
Haka ne.
Ba umarni na baki ba, nace ku ɗauke ta ku kai ku taya ta. Ki kawo ofis ina yanzu yanzu.
Wallahi ba zan bar ta ba idan ba kashe ta ba, ni da kashe da kaina.
A lokacin da dara ta nisa, a lokacin ake fidda uwar caca. Mai basira iya kwance zarge shi kada ya santa inda ake fara ɗaurinsa. Ana dara ga dare yayi. Sawun Giwa.
Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Direct kotu zan tura ku.
Sanata yana son ganin ku.
Ba ruwana da wani sanata.
Ba na son magana ki.
Magana ke ta kuɗi.
Sai yanzu na tabbatar da cin hanci ta baki. Ba maganar cin hanci. Wannan kakin da kike takama da shi, wallahi wallahi da daga yau kin bar shi.
Wace ce ke?
Wallahi sai na sa an wulaƙanta ta.
Sawun Giwa! Kamfanin Bright Star Multi Gallery Nigeria Limited bayan kawo muku Sawun Giwa dango na ɗaya da suka yi, ba yanzu kam za su sake da muku da Sawun Giwa zango na biyu.
Kun san wace badakala muka shirya muka samu kuɗin nan.
Ke birnin ma zan tafi.
In ka je birnin ma ba ganin tafi za ka yi ba.
Da Allah kai haƙuri mai nema.
Sawun Giwa! A ce da dara ake bugawa, lissafin mai lissafi ne a ina aka fara game ɗin da kuma ina za a kare shi. Ana buga taitayi ne sannan a lokacin da kuma kitsan yake zubowa a gashin wanda ba shi da shi. Sawun Giwa! Mashirin shirin Aminu Bala Mai Lalle, wanda ya ba da umarni Aminu Bala Mai Lalle.
Idan kuma ba ku kashe matsalar ba, wanda duk yake da involved da case zan kashe shi.
Sawun Giwa! Ci gaba da mana subscribing kuna danna karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Star TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Juma'a.
Sawun giwa, sawun giwa ne.